نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah Maɗaukaki bisa ni'imominsa, muna kuma gode masa da ya sake haɗa mu a wannan masallaci, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan safiya ta Alhamis, 30 ga watan Rabi'in Al'awwal a shekara ta 1446 a lissafin hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shi ne 3 ga watan 10 a shekara ta 2024 a lissafin miladiyya. Darasinmu na 190 daidai a karatun da muke a littafi mai albarka, littafin Ar-Risala ta Malam Ibn Abi Zaidin Al-Qayrawani rahimahullahu ta'ala. Har yanzu muna babin zakka, inda malam yake mana bayani akan zakka ta kuɗi ko duk abin da ake amfani da shi a matsayinsa, ko zinare da azurfa, zakkar amfanin gona da kuma ta dabbobi, da kuma abin da ake fitarwa daga ma'adinai da ambaton jizya. To a makon da ya gabata mun yi magana akan ko mun karanta abin da malamin ya ambata dangane da zakkar ma'adinai, wato abin da ake fitarwa na ma'adinai. Yau kuma za mu karanta abin da ya rubuta dangane da aljizya. Za mu ga a unwani da ya rubuta, in an ce unwani shi ne matashiya wadda ya sanya wa babin suna, sai da ya ambaci zakatul mashiya sannan ya ambaci jizya. Amma a wajen aiwatarwa a cikin babin, ga shi yau zai fara gabatar mana da zancen jizya kafin ya zo ya yi zakkar, ya yi magana akan zakkar dabbobi. In an ce almashiya ana nufin dabbobi. Wasu malamai daga cikin masu sharhi har suna cewa abin da ya fi dacewa ya fara kawo zakkar dabbobi kafin ya ambaci jizya. Ita jizya ya batta sai ya yi magana akan jihadi. In ya zo babin jihadi sai ya ambaci jizya. Nan kuma yana zancen zakka ne sai ya shigo da wannan. Wala'alla abin dai da yake so ya haɗa wuri guda shi ne abin da ake karɓa daga wurin mutane. Abin da ake karɓa daga musulmi sunansa zakka, abin da ake karɓa daga wato kafiran amana shi ake cewa mene? Jizya. To tunda dai karɓar dukiya ce daga hannun mutane, sai ya sanya ta a wannan babin tun bai je maganar jihadi ba. Ina ga shi ne dalilin da ya sa ya sanya ta a nan, amma malamai suna cewa da ya ambaci maganar jizya can a bayan ya yi magana akan jihadi, saboda jizya natija ce tatarattabu alal jihadi. Yawwa, jizya natija ce, sakamako ne da yake biyo bayan jihadi. In an yi jihadi ko shi ne ake samun jizya a karɓa daga wurin waɗanda ba musulmi ba, kamar yadda za mu zo mu yi magana akan ita jizyar ma me ake nufi da ita. Allah sa an fahimta. Amma dai nan ya kalli abin da ake karɓa ne daga mutane kuma ya sanya ta a ciki. To yana cewa wa tu'khadhu al-jizyatu min rijali ahli dhimmati al-ahrari al-balighin. Ita jizya ana karɓar ta ne daga maza na ahlil kitabi. To menene jizya? Asalin jizya an ɗauki wannan lafazi ne, an yi ishtiƙaƙinsa, an ciro shi daga lafazin aljaza. Aljaza shine sakamako. Yawwa, sakamako. Kamar yadda kuka sani, mutum ya aikata aiki a ce jaza'uhu kaza ko? Yawwa, idan aikin kirki ne kamar yadda ke cikin Alƙur'ani, jaza'uhu shine aljanna. In kuma aikin mummuna ne a ce fa jaza'uhu jahannam. Me yasa aka kira wannan abu jizya aka dangana ta da jaza'i? Saboda dukiya ce da ake karɓa daga wurin kafirai, musamman Ahlul kitabi, Ahlul kitabi Yahudu da Nasara. Dama an ce Ahlul kitabi su ake nufi, Yahudu da Nasara. Dangane da abin da ya shafi jizya, akwai ƙarin almajus, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadisi sahihi, ya karɓi jizya daga hannun majusawa, kamar yadda Sayyidina Umar ya zo daga gare shi, kamar yadda ke cikin Sahih Bukhari, kuma Abdurrahman bin Auf ya shaida masa a zamanin Sayyidina Umar suke tattauna, Abdurrahman bin Auf ya ba da shaida cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi ko ya ba da dama a karɓi jizya daga majusawa. Su wane ne majusawa? Kuna ji ana cewa majusawa, almajus. Yanzu a cikin Alƙur'ani ko wal majusa wal ladina ashraku, suratul Hajj. Kun san dai Ahlul kitabi, Ahlul kitabi Yahudu da Kirista. Yawwa, Yahudu da Kirista, wato Yahudawa da Kiristoci su ne Ahlul kitabi, ana kiransu ahlul zimmati. Saboda idan an yi jihadi sukan zama ƙarƙashin zimma, zimmar musulmi, wato musulmi suna ɗaukar nauyin kula da su liqa'a ma yadfa'una, wato sakamakon shine in lieu of abin da za a ba su na kariya. Za a karɓi dukiya a wurinsu sakamakon to nan wannan shine yasa aka sanya wa abin mene jizya, li'anna ma yadfa'unahu jazaa'a wa liqa'a al-muhafaza wa adamu al-qatl wa kaunihim ala zimmati al-muslimin. An gane kasancewar za su zama akan nauyin musulmi, musulmi za su ba su kariya da tsarewa, ba za a kashe su ba, ba za a ci mutuncinsu ba, ba za a hana musu ‘yanci na yin addininsu ba. To amma za su ba da wannan abin da ake kira jizya. Don haka jizya ana karɓar ta ne daga waɗannan nau'i na mutane. Su ko almajus, abin da ake nufi da su, su ne masu bautar wuta. Eh, ba maguzawa ba, maguzawa daban, warjawa daban, ko majusawa daban. Mu nan a Najeriya ba mu da majusawa. Alal aƙalli in ana nufin masu haƙiƙanin su sa wuta a gabansu su bauta mata. Wannan wata aƙida ce da babbar hedikwatar ta kafin zuwan musulunci shine Iran, Daular Farisa. Suna da lokacin da aka ci su da yaƙi tun ma zuwan dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wani kasko ƙato, faɗinsa ya yi kamar masallacin yadda ake siffanta shi, a cike yake da garwashin wuta.
Nan ne hedikwatar bautarsu a garin Almada'in. A garin ina? Almada'in. Almada'in tana Iraki. Da nan ne hedikwatar. Ya zo a cikin sira, in ba ku manta ba, wanda suka karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa lokacin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba an ce wutar majusawa ta mutu ba, to wannan wutar ta Almada'in ce ta mutu. Ishara zuwa ga cewa lokaci zai yi da za a yaƙi waɗannan mutane, wannan bauta da ake wa wuta a daina ta, su koma bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ana za ka gan shi a Indiya, shi ma suna bautar wuta, komai nasu sai sun haɗa da wuta a ciki. Da wahala ka ga sun zo ko aure za a ɗaura sai an kawo wuta ana zagaye ta. Ko? Duk wannan su dama abubuwan da suke bautawa Allah ne kawai sun iyakarsu. To an ce dai ba majuse shine mai bautar wuta, kawai ka riƙe wannan. Suna ake kira da turanci ana kiransu magians. Magians ba magicians ba, magian. Magian shine magian. Yawwa, to su ne almajus. Su ko Ahlul kitabi kamar da muka ji. A nan kuma mu a Hausance akwai maguzawa. Maguzawa Hausawa ne kafin zuwan musulunci, shine ake nufi da maguzawa. Warjawa ko sunan ƙabila ne, ba sunan addini ba. Warji. An fahimta? Yau. To dan dai kalmomin suna kusa da juna, in aka faɗi ɗaya akwai buƙatar a tantance, a fayyace ɗaya daga ɗaya. Allah sa an gane. Yanzu wanda muke zance su ne wa? Majus. Yawwa, yawwa. Allah sa mu dace. To asalin wannan hukunci ya zo a cikin Alƙur'ani a Suratul Tauba aya ta 29, inda Allah maɗaukaki ke cewa qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Ko yawa, qatilu, ku yaƙi, ku yaƙi alladhina la yu'minuna billahi wa rasulihi, alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, ku yaƙi waɗanda ba su yi imani da Allah ba, ba kuma su yi imani da ranar ƙarshe ba. Wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, kuma ba sa haramta abin da Allah ya haramta, manzon Allah ma ya haramta. Wala yadinuna dinal haqqi, kuma ba sa yin addini addinin gaskiya, ba sa yin addinin gaskiya. Sai ce min, sai kawo min albayaniya, yawwa, min alladhina utul kitaba, daga cikin waɗanda aka baiwa littafi. Kun ga waɗanda aka baiwa littafi su ne wa? Kamar da muka ji, Yahudu ko da Nasara. Hatta yu'tul jizyata, a yaƙe su har sai sun ba da jizya. To dama jizya ta kasu kashi biyu, akwai sulhiyya, akwai kuma anwiyya. Sulhiyya da kuma anwiyya, haka ake kiranta. Wadda ake karɓa sulhan da kuma wadda ake karɓa anwatan. Anwatan. A babin sulhu shine sulhiyya, ko kuma da ake karɓa anwatan da ƙarfi, ma'ana da ƙarfi sakamakon yaƙi. In mun lura da siyaƙin wannan ayar, wacce take magana? Anwatan. Yawwa, tunda ta fara da qatilu, qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi hatta, ka gani? Yawwa, hatta yu'tu jizya, ai ila an yu'tu aljizyata, har sai sun ba da jizya. Ku yaƙe su har sai sun ba da jizya an yadin, da hannunsu, wa hum saghiruna, suna makaskanta, tabbatar musu da kaskanci. To in suka yi wannan, sai ya zama kuma an ɗauki nauyin kula da su, ba za a bari wasu su zo su yaƙe su ba.
Za su zauna cikin amana, shine muke cewa kafiran. To, ko da yake ahli zimma dai shine wannan sunansu na amana daban, wanda za su shigo su karɓi aman. Aman shine a yi yarjejeniya da su, za a ba su kariya da zaman lafiya. Wannan zai iya ɗaukar ma'anar wancan sulhan ɗin, an yi sulhu da su, ko waɗanda an zo yaƙin ne da su ba a yi yaƙin ba, suka ce a'a, ku bari a yi sulhu, kuma aka yi sulhu, kuma aka ce to akan jizya, za ku ba da jizya. To a taƙaice dai ana karɓar wannan jizya daga waɗancan. Menene ma'anar jizyar? Shine abin da ake karɓa na dukiya daga hannun wannan nau'i na kafirai. An gane ko? Sakamakon, shine ma'anar aljizya. Yau sakamakon kariya da musulmi za su ba su. Ana fahimta insha Allah. Yau. To malam yake cewa wa tu'khadhu aljizyatu min rijali ahli zimmati. Ana karɓar jizya ne daga mazaje. Ya ce min rijali ahli zimmati al-ahrari al-balighin. Wannan magana da ya ambata, lafuzan da ya amfani da su a nan guda uku, dukkaninsu suna da mafhumi. Ko? Kun gane zancen? Me ake nufi da suna da mafhum? Mafhum da ma'ana akwai mafhumul mukhalafa. Da ya ce min rijali, ashe kenan dunan nisa'i. Ba a karɓa a gun mata, a gun maza kawai ake karɓa. Kun ga wannan shi ma me wani abu ne na tausayi daga shari'ar musulunci. Yawwa, domin a musulunci waye ake kira, wa yake zuwa ya nemo abinci ya aiki har ya samo kuɗi? Namiji ne ko? Yawwa. Don haka namiji mai fita ya aiki shi za a ɗora wa biyan jizya. Matarsa da take gida ba za a ɗora mata ba. An fahimci abin? Yawwa. Shi yasa ce min rijali, ma'ana la tu'khadhu aljizyatu min an-nisa'i. Shine mafhumul mukhalafa. Al-ahrari yau sai ce ahli dhimmati, shi ma kamar da muka sani ma'abuta dhimma, wanda kafiran amana yadda muke fassarawa. Al-ahrar ‘ya'ya waɗanda ba bayi ba, su ne al-ahrar. Shi ma kun ga da ya ce al-ahrar, ashe kenan wala tu'khadhu min man? Min al-abidi. Ba a karɓa daga bayi sai ‘ya'ya. Albalighina, baligai, kaga kenan ba a karɓa daga yara wanda ba su balaga ba. Daga wannan duka zaka fahimta daga cikin mafhumul mukhalafa. To amma da yake malam yana so ya kore shubuha dangane da wani zai iya kawowa ce ai ba a faɗa ƙuru-ƙuru ba. Duk da za a iya ɗaukar wannan hukuncin daga mafhumul mukhalafa, sai ya nanata. Bayan ya ce, ya sai yau sai bayan ya faɗi al-ahrar al-balighin, sai ce wala tu'khadhu min nisa'ihim wa sibyanihim wa abidihim. Kaga dai duk dan ya kore kowane irin ambiguity da za a iya samu a zancen. Yawwa, kada wani ya ce a to ai ba a fito ƙuru-ƙuru an faɗa ba. Musamman zamanin runto irin namu, mutum ya ji gaskiya ƙuru-ƙuru ya yi mata tawili, ya ce ai ba a ce kaza ba. Saboda jahilci ya yi kanta a gun mutane, abubuwan da ake sanin fahimtar nusus ta hanyar su ba a dogaro da su. Ilimin usulul fiqh, qawaid fiqhiyya, maqasid shari'a, a gurin waɗanda ba ɗaliban ilimi ba dama ba sanannen abu ba ne, musamman kuma zamani da mutane suke riƙo da abu ko ba su fahimce shi ba. Allah ya kyauta. A zamani irin na runto irin na yanzu, Za a iya kawo mutum wannan ya ce a'a, shi bai gamsu da haka ba. To sai malam ya nanata ƙuru-ƙuru, ya ce wala tu'khadhu min nisa'ihim, ba a karɓar jizya daga matansu, wa sibyanihim, da yaransu ƙanana, ba a karɓar jizya sai daga wanda ya balaga, wa abidihim, da kuma bayinsu wanda ba ‘ya'ya ba. To sai ce wa tu'khadhu min al-majusi, ana kuma karɓa daga majusawa, inda kun ga majusawa ba Ahlul kitabi ba, yawwa, ba Ahlul kitabi ba ne, amma duk da in ce akwai saɓani, wasu malamai suna ce tunda ana karɓa daga wurinsu, to ko su ma Ahlul kitabi ne. Shi yasa aka samu wasu malamai suna cewa su ma Ahlul kitabi ne. Ko lura da cewa a addininsu na Zoroastrianism, addini da suke bi wanda ƙarƙashinsa kuma akwai wannan bautar wuta ɗin, akwai masu aƙidar cewa shi Zoroaster abin nan annabi. An samu wani ɗan Shi'a ma da ya rubutu akan tabbatar da annabcin shi Zoroaster, wani ɗan Najeriya ya rubutu da Turanci, Allah ya kyauta. Ya mun taɓa zancen wannan ko a darasin Minhajus Sunna ko? Eh. Ya rubutu tabbatar da cewa Zoroaster ɗin nan annabi. To in ka ɗauki wannan, la'alla waɗanda ko bincike ko wani abu ya ce can baya an taɓa yi, in annabi ne to ba zai zo da shirka ba, ba dama annabi ya koyar da mutane shirka. Yawwa, amma ma'anar dai shine wasu malamai akwai wanda suka ce su ma Ahlul kitabi, wasu kuma suka ce a'a, bina'an ne akan riwayar da ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunnu bihim sunnata ahlil kitabi. Kaga tun da ya ce sunnu bihim sunnata ahlil kitabi, ashe su ba Ahlul kitabi. Kun gane ma'ana? An dai ba da umarnin ayi amfani da sunnar Ahlul kitabi dangane da su. Al-Imam Malik shi ya rawaito wannan hadisi a Muwatta daga Ja'far as-Sadiq, Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq, wanda muke magana a kansa, imami na shida daga cikin imaman Ahlul Bait. Imam Malik ya rawaito wannan riwaya daga wurinsa, shi kuma ya ce daga babansa shine Al-Baqir. To shi kuma bai ce daga nasa baban shine Aliyu Zainul Abidin zuwa Husaini zuwa Ali ba, sai ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuwa kun ga Al-Baqir bai ga manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamai suka ce wannan riwaya ce munqati'a. Eh, munqati'a ce. Amma akwai wanda na ambata mana hadisin da al-Imam al-Bukhari ya ruwaito, na faɗa da su ko malamin nan ya kawo, Abdulwahab bin Ali al-Baghdadi, mana al-Qadi Abdul Wahab kenan, ya kawo wannan riwaya kamar da take nan, ya ce warawa Sufyan an Amr ibn Dinar an Bajalata qala atana kitabu Umar, takadda ta zo mana daga Sayyidina Umar dan Khattabi, qabla mautihi bi sana, kafin rasuwarsa da shekara guda, Sayyidina Umar, an farriqu baina kulli rahimin muharramin min al-majusi, cewa ku rarrabe tsakanin dukkan zumuncin da yake haramun ne, ma'ana duk waɗanda yake haramun ne su yi aure da junansu, ku rarrabe su, ma'ana duk ba majusan da yake zaune da ‘yarsa a matsayin mata ko ƙanwarsa a matsayin mata a addininsu sukan yi, to ku rarrabe su, in ji Sayyidina Umar ya ba da umarni. Ma'ana a bi su gidaje, an san wannan yana zaune da mata, matar kuma a addininsu mecece, ko ‘yarsa ko ƙanwarsa, wanda a musulunci haramun. Sai Sayyidina Umar ya ce a bi a rarrabe su, yawwa, a raba auren.
Walam yakun Umar akhadha al-jizyata min al-majus. Sayyidina Umar bai zama yana karɓar jizya a gurin majusawa ba. A zamaninsa baya karɓa. Hatta shahida Abdurrahman ibn Auf, sai da Abdurrahman ibn Auf radiyallahu ta'ala anhu ya yi shaida cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama akhadha min majusi Hajar, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓi jizya daga majusawan Bahrain, su ne Hajar. Wannan sunan lafazin Hajar da ha babba da jim, ba Hajar ba, ba Ashabul Hijri, wannan ha ƙarami ne da kuma kasara ko wannan Hajar. Yawwa, Hajar suna ne na Bahrain ta da. Kun san Bahrain ta daɗe da ƙarƙashin sulɗar Daular Farisa ta Iran. Don haka shi an ci ya daɗe, shi yasa 'yan Ismailiyya daɗaɗɗu da a nan. Akwai waɗanda ake cewa Ƙaramita, mun taɓa zancen su a darussan, ba sau ɗaya ba ma, darussan Minhajus Sunna, wanda ake cewa mene Ƙaramita, mabiya wani mutum ana kiransa Hamdan Qurmut, shine ya assasa wannan fikira. Cikin Shi'a ne masu mummunar aƙidar, ‘yan batsiniya ne su, masu mummunar aƙida. Shine aka samu shugabansu wata rana ai ya zo ɗakin Ka'aba ya kakkashe musulmi a ranar Tarwiya, ranar 8 ga wata, ranar da ake fita za a tafi Mina a ɗauki niyyar, mana daga a ɗau niyyar aikin hajji a tafi Mina, ana labbaika. A ranar ya zo, mutane suna cikin ihrami, ya kakkashe mutane sai da ya cika rijiyar Zamzam da gawar musulmi, har ya zauna bakin ɗakin, ƙofar ɗakin Ka'aba, ya ce: "Aina tsairul ababil, ina tsairul ababil ɗin?" Su ma su zo su kama shi. Eh, tsairul ababil na wanda suka Allah ya aiko suka halaka Abrahata, sarkin Habasha na wancan lokaci, da ya zo zai rusa ɗakin Ka'aba, ba an turo masa tsuntsaye ba suka halaka shi? Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, ko alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim mene tayran ababil. Wai shine yake cewa ina tsairan ababil din, shi ma a turo masa. Bayan ya kakkashe mutane, ya balle alhajar al-aswad ya tafi da shi garin su. Sai da aka yi shekaru ba hajar al-aswad a ɗakin Ka'aba. To wannan kuma ina ya tafi da shi? Can garin Hajar ɗin ne. Lokacin tsohuwar Bahrain haka ake kiranta. Haka nan Al-Ahsa, akwai wani gari ana kiransa Al-Ahsa, yana cikin Saudi Arabia ta yanzu. To da duk a ɓangaren Bahrain duk suna cikin wannan, kuma har zuwa yanzu nan ne inda 'yan Shi'a suke a Saudi Arabia. Wuri ne ya tamarkuze, tsohon tarihi ne na masu Shi'a da Ismailiyya da sauransu. Allah ya kyauta. To shine dai Hajar. Na shiga wani zancen daban. Asali abin da muke yake magana a wannan hadisi, Imam al-Bukhari ya rawaito shi, hadisi na 3156. Eh. An fahimta? Ashe kun ga wannan hadisin ya tabbatar mana cewa ana karɓar jizya daga suwa? Majusawa. Yawwa, shine kawai zancen. To kuma shine a nan shi ma malam a cikin risala ya ambata, ya ce wa tu'khadhu min al-majusi. To ga dai na karanto wannan hadisi ne don mu ji asalin abu, domin kun ga na cikin Alqur'ani inda Allah ya ce min alladhina utul kitab, to kaga ba majusu a nan, tunda alladhina utul kitab ana nufin suwa? Al-yahud wan nasara. To su kuma majus daga ina aka samu dalilin karɓar jizya a wurinsu? Shine wannan hadisi. Allah sa mun gane. Mu koma littafi, mu ƙyale wannan sharhi. Yace wa tu'khadhu min al-majus wa min nasara al-arab, ana karɓa kuma hatta daga kiristocin Larabawa. Don haka kun ga wannan hukunci yana da alaƙa da addini ne, ba ƙabila ba. Ana fahimta? Yawwa, ma'ana ko da Larabawa ne, Har ma wasu malamai sai suka yi nassi suka ce ko da Qurayshawa ne, in dai ba musulmi ba ne su, to za a karɓi jizya a gunsu. Ana fahimta? Wannan duk dan ya nuna kuma har yanzu cewa musulunci ba addini ne na ƙabilanci ba. Ko? Inda addinin ƙabilanci ne sai a ce in dai mutum Balarabe ne to babu wannan abu a kansa. Amma tun da ba addini ne da ke takrisin ƙabilanci ba, bal musulunci babu addinin da ya yaƙi ƙabilanci irinsa. Mutum ya riƙa jin shi saboda ɗan ƙabila kaza ne ya fi ɗan ƙabila kaza, ɗan gari kaza ne ya fi ɗan gari kaza. Wannan jahiliya ce. Yawwa, duk mutum musulmi musulmi ne. Yawwa, to in aka tashi kuma yin hukunci ba za a ware wasu daban ba, alal aƙalla dai a wannan hukuncin da muke magana a kansa. Wa tu'khadhu min al-majusi wa min nasara al-arab. Sai ce wal jizyatu ala ahli adh-dhahabi. To yanzu zai faɗi in an zo karɓa nawa za a karɓa. Yawwa. Sai ce wal jizyatu, miqdarin kenan, miqdarin gwargwadon abin da ake karɓa na jizya ala ahli dhahabi, in da zinare za a karɓa to arba'atu dananir, dinare 4 ne. Eh, dinare 4 za a karɓa a mutum. Kun ga ba da yawa ake karɓa. Wa ala ahli alwariqi, in kuma azurfa ne za a karɓa, arba'una dirhaman, dirhami 40. Eh, dirhami 40. Nawa kenan? Uqiya ɗaya. Ko? Yawwa, uqiya ɗaya. Wa yukhaffafu anil faqiri, idan mutum faƙiri ne shi ana sauƙaƙe masa. Eh, ba a tsanantawa. Kuga da duk wannan shi ma kuma me considerations ne da musulunci ke bayarwa. Eh, musulunci wato babu addini mai daɗinsa, mai adalci. Kaga ce wani faƙiri ne to sai aka ce to ya kawo kaza kawai ta isa. Amma tunda Allah ya ce a karɓa, ba za a ce ba za a karɓa. Hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun, domin ba abin da yake so ya nuna irin ƙasƙanci, ba kuma ƙasƙanci ne na wulaƙantawa ba, amma ɗabi'ar mutanen ita ce su irin wannan karar da consideration da za a gani a musulunci ana samu su a addinin su sam sam ba su yi wa musulmi. In suka samu dama akan musulmi ba wani abu in ba kisa da wulaƙanci ba. Amma musulunci bai ba da damar a ƙasa, shi yasa ma har aka cire waɗanda suke wurin bauta, suke ɓoye a cikin bauta, a nan suke zaune, su aka ce a ƙyale su kar a karɓi jizya a gunsu. An gane? Eh, ma'ana ruhuban, mutumin da yake yana cikin cocinsa baya shiga cikin komai, yana zaune a ɓoye, to shi ba a karɓa a gunsa. Sai waɗanda suke zuwa aiki su sha wahala su samu, to a gunsu za a karɓa. Su ma kuma in mutum talaka ne sai a sassauta masa. Duk wannan abun musulunci ya kula da shi. Shi yasa in kana karanta tarihi, wallahi ka ga yadda daulolin musulunci da suka gabata, irin yadda suka riƙa nuna tausayi. Shi yasa ma har ka samu a zamanin khalifofi na baya da suka gabata, ba khalifofi can bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khalifofin daular Abbasiyya in particular, lokacin su zaka ga ana kusanto da Kiristoci da Yahudawa, har suna cikin wasu sakatarori masu rubutu, har personal likita. Yanzu Salahuddin al-Ayyubi, wanda Turawa suke kira Saladin, eh, Saladin haka suke kiransa, shi Salahuddin, lokacin da ya yaƙi a Falasɗinawa, abin da kai Kiristoci a Falasɗin, kuma Falasɗin ta dawo ƙarƙashin musulunci. Da lokacin da su Kiristoci suke mulki, sai da suka kori duk musulmi, aka murƙushe su, aka fi ƙarfinsu da kisa da wulaƙanci. Amma shi da ya zo, sun sa ran cewa su ma korarsu za a, sai ce a su zauna. Da su da Yahudawa duk aka bar su suka zauna a Falasɗin. Salahuddin. Su Turawan da yawa sun rubuta a cikin littattafansu da tarihi Ga irin mu'amalar da suka samu daga wurin musulmi. Haka za ka ji a gurin Yahudawa suna faɗa a cikin littattafansu, ba su taɓa samun zamanin da suka samu natsuwa suka yi rubuce-rubuce a littattafansu ba irin ƙarƙashin daular musulmi. Saboda musulunci yana da irin wannan kallon, in baka taso da yaƙi ba akan barka ka yi abinka. Eh, amma in ka ce za ka tada fitina, to shine sai a ɗau mataki. To shi yasa aka samu suka riƙa kuma regrouping har suka zama suka ƙulla sharri iri-iri, suka shiga jikin, suna haɗa kai da wasu maƙiya har a zo a ƙoƙarin ko kashe khalifa ko makamancin wannan. Duk an samu irin wannan tarihi dai a baya a rikice-rikicen siyasa da ba su ne mahallin zancen mu ba yanzu. Ina za mu tsaya? Ya ce wa yukhaffafu anil faqiri ko? Sai ne ce wa yu'khadhu mimman tajara minhu. Ana karɓar jizya daga wurin ‘yan kasuwarsu wanda ya tafi kasuwanci, fatauci, min ufuqin ila ufuqin, daga sasanni zuwa sasanni, shine ufuq, horizon. Yawwa, shi ake kira da ufuq. Wanda ke tafiya kenan dai daga wani ɓangare na duniya zuwa wani ɓangare, ɗan kasuwa a cikinsu, to ana karɓar jizya a wurinsa ta kasuwanci. Ushuru thamani ma yabi'una, ushirin farashin duk abin da ya sayar. Kamar irin wannan yanzu abin nan me ake ce mata da ake karɓar duk abin da ka saya sai ka biya mai VAT, value added tax ko? Yawwa, kamar irinta duk percentage, kun ga su 10% ake karɓa a gunsu, su kuma shine ushiri. Eh, ushirin duk abin da suka sayar. In mutum yana da gona, ahlul zimma ne, sai ya sayar wa wani, to in ya sayar masa ita miliyan 1, za a karɓi ushiri, shine 100,000 misali kenan. Sai a ɗauki 100,000 sai a sa shine tarar da gwamnati za ta karɓa ta musulunci a wurin Ahlul kitabi. Mu yanzu ba ahlul kitabin ba ne, amma kowa sai ya biya. Ko da 7% ne ko VAT, ana neman a mai da shi nawa ne ma? 7.5 kawai, point five ɗin aka ƙara? Da nawa ne? Oh, yanzu 7.5. Na ji an ce ana neman za a ƙara shi. Allah sa ba za a yi ba. Allah ya tsare, Allah ya tsare. Yawwa, ya ce wa in ikhtalafu fi sanati mirara, ko da suna zirga-zirga fiye da sau ɗaya fi sanati a shekara. Ikhtalafu nan ba saɓani ake nufi ba. Yawwa, kai kawo. Ko da suna kai kawo fi sanati mirara, eh, fiye da sau ɗaya shine mirara, ai akthara min marra. Eh, ikhtalafu ay yusafiruna ila hunaka min ufuqin ila ufuqin fi sanati miraran, ay akthara min marra. Eh, ko da a shekara ɗaya suna tafiya fiye da sau ɗaya, to duk tafiyar da suka yi za a karɓi wannan 10%. Ana ganewa? Wa in hamalu khasatan, in ku abinci suka yi importing suka shigo da shi zuwa Makka kawai, wal madinata khassatan, da kuma Madina kawai, ukhidha minhum nisful ushri, to shi sai a karɓi rabin ushiri, rabin ushiri. Eh, ma'ana nawa kenan? 5% ko? Yawwa, rabin ushiri, maimakon a karɓi ushiri sai a karɓi rabin ushiri. Da rubu'ul ushiri ne shine 2.5 ko? Yawwa, amma nisful ushiri, ko gani kar ku haɗa mana, cakuɗa mana da zancen zakka. Na zakka rubu'ul ushiri ne. Yawwa, wannan kuma mai nisful ushiri. Idan aka samu ushiri shine 1 over 10, in aka same shi sai kuma a raba gida biyu. Kaga inda kamar wancan mai kasuwa, in mutum yana zirga-zirgar sai da ko dokinsa ko ya sai da wani raƙumi nasa misali miliyan 1, to nawa zai bayar? 50,000, yawwa, 50,000. Eh, ba ushiri ba, nisful ushir. Eh, rabin ushiri. Jazakallahu khair. Min thamanihi, na farashinsa. To mu tsaya haka. Ko? Yawwa, a'a, mu ƙarasa.
Cewa wa yu'khadhu min tujjaril harbiyyin, ‘yan kasuwa na mayaƙa waɗanda su kuma yaƙi ake da su, ba kafiran amana ba ne, su ma ana tsaye da su a karɓi al'ushur, illa an yanzilu ala akthara min dalika, sai idan sun sauka zuwa ga hukuncin sama da haka, ma'ana in sun karɓi sama da haka sai a karɓa, in ba haka ba base ɗin asali shine a karɓi ushiri daga wurinsu. Wato sun zo wucewa amma su abokan yaƙi ne ba kafiran amana ba ne, za a ce to sai kun biya kaza sannan su wuce. Tunda ƙasar mu ce za su zo su wuce saboda za su wata ƙasa, sai a ce to sai kun biya kaza sannan ku wuce, kamar custom duty da ake karɓa ko? Yawwa. To ina ga mu tsaya nan sai inda ya ce wa fir rikazi ko, sai mu tashi kan maganar rikazi. Yau kamar mun yawaita ko? Au, shine ƙarshe? Au, shikenan. Wa fir rikazi mu ƙarasa sai zama an gama wannan babi. Wa fir rikazi, dangane da rikazi, me rikazi? Mun yi shi wancan mako rana ta yau. Wa huwa dafnul jahiliyyati, gashi ya fassara, shine abin da mutanen jahiliya suka binne na dukiya. Garin tone-tone ana excavation ko za a yi foundation, sai aka tsinci wani akwati a cike yake da dukiya, kuma tun ta zamanin jahiliya. To wannan shi ake kira mene? Arrikaz, sunanta kenan rikaz. Wannan ya saba wa ma'adinai da muka tattauna a kai, shi hukuncinsa daban. Ma'adinai dama ana tono su ne daga ƙasa, kuma misali wuri ne nan akwai can babu, nan akwai can babu. To amma shi wannan dukiya ce ta musamman ajiyayyiya da jahiliya suka binne. Ana nufin ta daɗe dai a cikin ƙasa, yawwa, ba lallai ana nufin jahiliyar garin Makka ba, tunda wannan inda a Makka ne da sauransu su ɗin ake nufi na Laraba. Amma mu kamar nan in dai an samu dukiya da ɗaɗɗiya a ƙasa, to ana yi mata wannan hukunci na dafnul jahiliya, shine arrikaz. To shi me ake cirewa? Al-khumusu ala man asabahu. Yawwa, za a ba da khumusi. Khumusi, me khumusi? One fifth, kashi ɗaya cikin biyar. Sai a raba biyar, sai a ce ma'ana da yake shari'ar musulunci sauƙi ne. Kana tonon za ka yi foundation, za ka yi gini, sai aka tsinto wani adadi mai yawa na wata dukiya da wasu suka ɓoye can jahiliya, ba dama a je a ce ‘yan mutanen ina ne, ‘yan ƙabila ina ne, sun taɓa zama a nan, wannan wahala ce. To wanda ya tsinta a cikin gonarsa ko a filinsa nasa ne, ba za a ce a kai wa mai gari ya ƙwace ba, a'a, nasa ne. Kawai abin da za a ce, sai a ce a raba gida biyar ka kawo ɗaya ka bai wa gwamnati, sauran huɗu ka samu. Wani shi ake cewa mene? Arrikazu, arrikaz. To Allah ya ƙara mana ilimi, Allah ya fahimtar da mu, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alheri, Allah ya tsare mutuncin musulmi da dukiyar musulmi da jinin musulmi. Allah ya mana maganin damuwa da ake ciki da wahalhalu. Allah ya yassare mana dukkan abin da ya kuntata, Allah ya kintsa mana tarbiyyar 'ya'yanmu. Allah ya zaunar da mu lafiya. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.